Ka kama kafa da kowa ba, ba wani maganar salihin bawa wane, waliyi wane, wane ne, wane ne, wane. To kaga idan aka faɗa maka wannan sai kaga eh ai ko biri yayi kama da mutum. To amma zaka gane kuskuren abin in ka gane bambancin Allah da su waɗanda aka kwatanta din. Bambancin Allah da sarkin garinku, bambancin Allah da gwamnan garinku, bambancin Allah da shugaban ƙasan ku. Shi shugaban ƙasa ko sarki ko ma wane ne, me yasa sai an biyo ta kan wani kafin a gaishe? Saboda bai san abin da kake tafi da shi ba. Da an zo aka bincike ka aka ga cewa bai dace ka gaishe ba sai a hana ka, ba ma zai sani ba ka zo ko baka zo ba. In an ga lafiya kalau sai a bari ka gan shi. To me yasa shi da sarki da gwamna da shugaban kasa suka sa yan security da yan protocol a riƙa duddubawa a bincika mutum dan tsare kansu? To shi kuma Allah yana da wanda za su tsare shi? Allah yana buƙatar mai tsaro. Me yasa suka riki yan tsaro? Saboda ba su san me kake tafi da shi ba. A shi Allah bai san me kake tafi da shi ba kafin ka taho. Me yasa suka riki waɗannan? Saboda su da su suna taimakon juna ne. Yadda shugaba na protocol ko dukkan wani ma'aikaci a protocol ko dukkan wani mafadi a fadar sarki yake buƙata a wurin sarki, haka sarki ma ke da buƙata a wurinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? In shi yana buƙatar gwamna ya masa hanya, ko a bashi kwangila, ko a tafi da shi Makka, ko a tafi da shi Umara, ko a raba fulotai da shi, ko a yi waye da shi, shi ma gwamnan an yana buƙata kai masa hidima, ka kakkare, ka tuttoshe, ka yi menene, ka yi meye, kowa na buƙatar kowa. To shi kuma Allah haka yake buƙata a wurin waɗansu? Yut'imu wala yut'am, yujiru wala yujaru alayhi. Kuma sai ka ce kuma shi kuma sai an kama kafa. Cewa ya kai tsaye ujibu da'awatar da'i, ina an kira mai kira da zaran ya kira ni, bai ce ba in ya kama kafa da wani. Kai sai ka kara ka ce a kama kafa da wani. To in ma kama kafan ne, musallama kama kafan ne, to mu kama kafa mana da Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu, amma sai kama kafa da wani bayan baya wanda ba su ba. Yanzu a aqidar ka da Abubakar da Usman da Ali da Umar, waɗannan sahabbai guda huɗu da ake kira khulafa'ur rashiduna, da shehinka ko waliyinka da kai imani da shi, wa ya fi falala? Waɗancan guda hudun sun fi falala. To me yasa ka ƙyale suka kama wannan? Me yasa in na ƙyale shehinka na bi su kuma sai ka ji haushi? Kaga duk abin ba gaske ba ne ba. Da kai misali irin wannan kowa zai fahimta, inda Allah ya arzuta mutum da fahimta. To amma tunda da Abubakar da Umar da Usman da Ali su kansu ba a kama kafa da su kai tsaye, shi Allah ana kama kafa ne a yi masa fadanci da sunansa ko sifarsa. Ka ce ya Allah dan sunanka Ar-Rahman, ba wai dan bawanka wani ba. Ya Allah dan sunanka Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Daga cikin Al-Jabbar ai ba ƙaramin suna ba ne ba. Al-Mutakabbiru, Al-Muta'al, Al-Muhaiminu. Ma'ana sunan kanshi yana ɗauke da ma'anar. Daga jin Al-Muhaiminu wanda ya babbake ko ina, babu inda ba mulkin sa, ko a sama ko a ƙasa. To kuma sai ka je kana kama kafa da wani mutum a wani gari, a wani ƙauye, ko a Morocco, ko a Libya, ko a nan kama kafa da wani. Dan girman Allah, in muna son gaskiya ya za mu? Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sai mu ki, sai mu je mu kama kafa da wani abu daban. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. Ceto ba zai yi amfani ba sai ga wanda ya je da tauhidi, amma duk wanda bai je da tauhidi ba ceto ba zai masa amfani ba, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba. Sai Allah ce
wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Ubangiji ta'ala ce wa izibtala Ibrahima, tunawa mutane Kissar Annabi Ibrahim lokacin da Ubangiji ya jarrabe shi, wa izibtala Ibrahim rabbuhu, tuna lokacin da shi Annabi Ibrahim ubangijinsa ya jarrabe shi bi kalimatin, da waɗansu kalmomi ya bashi jarrabawa, fa atammahun, shi kuma sai ya cika su. Alkalimat, idan an ce alkalimat cikin Alqur'ani, akwai alkalimat alqadariyya, kalmomin Allah shine kaddara wasa game da al'amura, yadda da tauhidinsa, yadda da cewa shine mai zartaswa. Akwai kuma alkalimat ana nufin alkalimatu shar'iyya, umarninsa ko haninsa, wa'adinsa ko wa'idinsa. Allah ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kana min alqadirin. Kalimat rabbiha a nan gurin abin da Allah ya zartar, abin da Allah ya kaddara. Ta riga ta imani, ta ba da gaskiya da duk abin da Allah ya kaddara, kuma ta ba da imani da abin da Allah ya saukar na littafi. Ka kalimat. Amma kalimat bi ma'ana kalimatu shar'iyya ba qadariyya ba, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddala li kalimatihi wa nan gurin kalimat ash-shar'iyya kenan. Fa hiya tammatun, domin kalmomin Allah cikakku ne ta fuskar in labari ne to gaskiya ne, in hukunci ne kuma adalci ne, babu zalunci a ciki. Shine wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ubangiji ta'ala ya jarrabi Annabi Ibrahim bi kalimat, da kalmomi, ko kalimatul qadariyya ko kalimatul shar'iyya ko duka biyun. To sai malamai suka yi saɓani menene kalimat din da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su. Suka yi maganganu masu yawa, amma kaɗan daga ciki waɗanda suka ce suna khisalul fitra guda biyar, ai guda 10. An gane ko? Da almadmada, kurkuren baki, al-istinshaq, shaƙa ruwa, as-siwak, yin aswaki kenan, ina fata an fahimta, ifa'ul liha, suka gemu, qassu sharib, rage gashin baki, an gane ko, taqlimul azafir, wato ainihin yanke farce, ina fata an fahimta. Na bakwai kuma ghaslul barajim, wato tsaftace dukkan wata mahadar gwiwa inda yake akwai datti, kamar nan gurin tsakanin zira'inka da damtsanka, kamar nan ƙarƙashin gwiwarka, dukkan wata mahadar gaba da gaba inda yake akwai datti, wato tsaftace nan gurin, kamar yadda wata riwaya ta nuna. A wata riwaya sai aka ce a'a, na gaba shine natful ibti, wato aske gashi na hamata, an gane ko. Na takwas kuma shine halqul ana, wato aske gashi na gaba. Sannan kuma na taran su alkhitan, wato shine alkhitan, wato shayi da ake wa namiji. Sannan kuma cikon na goma din su al-istinja, yin tsarki lokacin da mutum ya bayan gida ko bauli. To waɗannan suna khisalul fitra wanda ake son kowane musulmi ya rinka yin su. Yadda suka zo ɗin nan sun zo a haɗe, sun zo a wawware daban-daban a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatattu. Ana son musulmi ya kula da waɗannan al'amura. To waɗanda suka ce wannan suna ake kira da kalimat da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su, fa atammahunna, shi kuma ya cika su. Waɗansu malamai suka ce a'a, waɗannan kalimat wato sufofi ne guda 30. Suratul Tauba ta ambaci 10, suratul Ma'arij ta ambaci 10, suratul Ahzab ta ambaci 10. In ka gama 30, Annabi Ibrahim an jarrabe su da su gaba ɗaya, ya aiki da su. Na cikin suratul Tauba su ne at-ta'ibun al-abidun al-hamidun as-sa'ihun ar-raki'un as-sajidun al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillahi wa bashiril mu'minin. Waɗannan guda 10, ga 10 sun fara nan gurin, 10 kuma cikin suratul Ahzab shine innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashiina wal khashiat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Guda 10 da ke cikin suratul Ma'arij tun daga illal musallina allazina hum ala salatihim da'imun wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راؤون والذين هم بشهادتهم قائمون والذين هم على صلاتهم. Ka hada can goma can goma ba 30 ba kenan. Waɗansu malamai suka ce wannan su ne guda abin da aka jarrabi Annabi Ibrahim da su kuma ya cika. Waɗansu malamai suka ce me yasa kuka tafi nesa da yawa, ku tafi suratul Ahzabi, suratul Tauba, su ai kun yi nisa da yawa, a nan ne suke kalimatin din, a nan suke. An fahimta ko? Wa idza tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Abu na farko kenan daga cikin kalmomin, zan sa ka shugaba ga mutane. Qala wa min zurriyyati, ya ce ya Allah har a cikin zurriyata. Qala la yanalu ahdi zalimin, Allah ce a'a, azzalimi ba sa samun alƙawari na. In dai a cikin zurriyarka akwai azzalimi to babu yanda za a yi dace da wannan wilaya tawa ko imama da zan bayar. Wannan ko akwai azzalimai akwai muhsinai, wa min zurriyyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin, kamar da suratul Saffat ta yi bayani.
Qala la yanalu ahdi adh-dhalimina wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi, tunda shine farkon wanda aka fara sawa ya aikin haji. Wa iz bawwa'na li Ibrahima makana al-bayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud wa adhdhin fi an-nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. To kaga waɗannan su ne duk suna cikin kalimat ɗin kenan. An zaunar da shi a Makka, an ce ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba, an ce yayi shela ga mutane za a zo masa aikin haji, shi ya fara yin shela a zo a yi aikin haji. Kalimat ɗin da aka jarrabe shi kenan, kuma ya cika su. Ginin ɗakin Ka'aba ya jaddada ya cika shi. Suka ce ba sai kun tafi nesa ba, Qur'ani a nan kusa zaka fassara shi, ba sai ka tafi nesa ba. Illa rura ta saka tafi nesa sai ka tafi. In mun fassara da wancan yayi, in mun fassara da wannan yayi, wannan da ya fi fitowa fili na nan gurin, na nan cikin ayar ya fi fitowa fili, amma sauran ba za a ce kuskure ba ne, sai dai wannan ya fi su kusa da zahirin lafazin. Allah ko yayi wa Annabi Ibrahim ya ce fa atammahunna, a wani wurin ya ce wa Ibrahim allazi waffa, wato ya cika duk abin da aka sashi. Wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, tuna lokacin da muka sanya ɗakin Allah ya zanto makoma ta mutane. Masaba ismu makan, daga saba ya tubu. Idan an ce saba bi ma'ana raja'a, yasubu bi ma'ana yarji'u. Masabatan linnas ay marja'an linnas ya'uduna ilaihi aman ba'da am. Mutane sukan dawo wa ɗakin Allah shekara bayan shekara. Mutum ya je ya sha wahala, wani ma ya karye, wani ya targade, wani ya gurɗe, amma idan shekara ta dawo so yake a sake yin Arfa da shi. Masabatan linnasi din kenan. Muka sanya ɗakin ya zanto makoma ga mutane, zukata suna sha'awarsa, da ka baro wajen sai ka ji cewa kana son ka sake komawa. La yarji'u at-tarfu anha hina yubsiruha hatta ya'uda ilaiha at-tarfu mushtaqa. Wato babu yanda za a ido ya baro wajen har kuma sai ya sake yin begin ya sake komawa wajen kenan. Masabatan linnasi wa amnan, ko muka sanya shi ya zanto wuri amintacce. Abinda ake nufi da amintacce, saboda an haramtawa mutane zubar da jinin junansu a wurin. Duk da cewa zubar da jinin juna a ko'ina a sasannin duniya bisa ga zalunci haramun ne, to amma ya ta'akkadu tahrimu inda Baitullahi Muharram, haramcin yana ƙarfafa ya zanto mughallad a ɗakin Allah. Shi yasa sai zanto amintaccen wuri. Larabawa na girmama shi tun lokacin jahiliyyarsu. Mutum zai ga wanda ya kashe mahaifinsa a wurin, amma ba zai iya masa ta'addanci ba har sai in ya fita daga cikin hurumin Makka, saboda girmama wannan waje. Kaga amnan kenan, amintaccen wuri. Waɗanda suka ce amincin da ake nufi, Larabawa a rayuwarsu ta jahiliya, ta farauta, ta yaƙe-yaƙe, sun amince su kai wa kowane gari hari, amma ban da garin Makka. Wannan kuwa Allah ya sa shi ya zanto amintaccen wuri. Kuma wannan mu'jiza ta Alkur'ani tana bayyana har a zamanin yau. Dukkan abin da turawa mulkin mallaka suka yi, ko na Ingilishi, ko na Faransa, ko na Belgium, ko na Belgica, ko na Hungary, ko na Holland, ko na ina ne, sun kama ko ina a duniya, amma ɗakin Allah bai shiga ƙarƙashin mulkin mallaka ba. Amnan ɗin kenan. Wa amnan, an sanya tsaro a wajen. Duk kai kawo da dujal zai yi a duniya, cikin kwana 40 zai zagaye duniya. Haka manzo Allah bai na cikin hadisi. Kowane gari sai ya shiga, banda Makka, banda Madina. Dan zai je samu mala'iku sun zagaye garin suna tsaro. To waye sai matso? Mala'iku? Waye sai matso? To kaga shine amnan din kenan. Masabatan linnasi wa amnan. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. In mun ɗauki wannan qira'ar wattakhidhu, ku riƙe min maqami Ibrahim, wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba, ku riƙi wannan wuri a matsayin musalla, wurin yin sallah raka'a biyu lokacin da kuka kammala dawafi. Amma idan aka ce wattakhadhu a wata, in mun ɗauki wattakhadhu sai zanto jumla ce khabariya, in mun ɗauki wattakhidhu sai zanto jumla ce insha'iyya. To a nan gurin idan kuka lura, wato wata mu'jiza ta Alqur'ani, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas wa amnan wattakhadhu min maqami Ibrahima. In mun ɗauki wannan kira'ar sai muga an samu insijami, domin dukkan jumlolin da ke cikin ayar jumal ne khabariya. Ja'alna al-baita masabatan lin-nas, mun sanya ɗakin Allah zanto wurin komawa ga mutane, duk shekara suna komawa. Kaga jumla ce khabariya. Wa amnan ay ja'alnahu amnan, kaga shi ma jumla ce khabariya. Wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, mutane sun riƙe wannan wuri a matsayin wurin yin sallah, kaga jumla ce khabariya. Amma idan muka zo wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ta zanto jumla me insha'iyya. Shine al-Imam ar-Ragib al-Asfahani yake cewa ba ma wannan ba, idan kuka lura akwai abin da za a iya kawo ya wadatar, amma sai aka kawo wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla ko wattakhidhu.
Dan za a iya yin zancen a larabci yayi daidai inda za a ce wa iz ja'alnal baita.